Cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan kuma a wannan dare ina zo muku da bayani akan za mu fara karatun risk analysis a wannan channel mai albarka, wanda za mu ɗauki Ethereum blockchain mu yi. Sannan daga bisani, bacin mun gama risk analysis, akwai abubuwa masu muhimmanci da za mu mai da hankali a kansu. Yanzu a gurguje, da farko me ake nufi da risk analysis? Risk analysis yana nufin wani ilimi ne da za ka bi don ka yi binciken wani hatsari wanda smart contract ko kuma contract address take ɗauke da shi. A taƙaice, ilimi ne wanda za ka yi bincike ka gano hatsarin da contract address take ɗauke da shi, wanda wannan hatsarin ya ƙunshi fannuka da dama, wanda fannukan nan suka haɗa da kamar akwai abin da ake cewa smart contract security, akwai abin da ake cewa liquidity analysis, akwai abin da ake cewa holders distributions, akwai abin da ake cewa swap analysis, wanda ya ƙunshi swap analysis, wanda ya ƙunshi honeypot da maximum transactions da tax da buy tax da sales tax, sannan kuma da bundles analysis akan shi ma Ethereum blockchain ɗin. Duka wannan wani ilimi ne wanda ya ƙunshi wannan field ɗin. To yanzu a gurguje, da farko za mu ɗauki tokens guda ɗaya mu yi bayani akan smart contract security. Yanzu ga shi za mu tafi cikin Chrome. Abin da za mu je, idan muka je cikin Chrome, za mu yi searching ɗin wanda wannan kala ilimin yana da matuƙar amfani ga wanda suke spot trading a MEXC, wanda idan za ka shiga tokens, to sai ka duba security ɗin shi, kai mai risk analysis. Sannan idan a DEX ne za ka siyi tokens ɗin Base ko Ethereum ko Sui, yana da kyau kai masa, saboda wannan blockchain ne wanda suke da matuƙar hatsari akan sun ƙunshi honeypot da shauransu. To yanzu ga shi za mu shiga DEX Screener. Idan muka shigo DEX Screener, ga shi yanzu mun shigo, ga shi nan yau idan kuka kalla akwai volume 14 billion. Kun ga gaba ɗaya a haka kasuwa tana nufin babu volume. To yanzu ga shi nan kuma me duka tokens ɗin da suka yi dominating ɗin kasuwar tokens ne wanda suke kan wannan, suke kan kaji shi da suna, suke kan Solana blockchain. To yanzu a gurguje za mu ɗauki tokens wanda yake kan Ethereum ɗin sai mu yi bincike. Na farko abin da za mu fara kalla, za mu ɗauki wannan tokens ɗin Skiting. Ga shi nan, duk da dai 11 month ne, amma me za mu ɗauka, za mu yi bincike mu gano hatsarin da yake ɗauke da shi, wanda me smart contract ɗin take ɗauke da shi. Wanda me idan aka ce smart contract ko kuma me, ana nufin wannan contract address ɗin wacce aka ƙirƙire ta akan ta yi kaza, ta yi ƙi yin kaza. To wanda wannan, yawwa, to yanzu ga shi mun riga da mun shigo. Ko dai yanzu mu yi amfani da Telegram bot ko kuma mu yi amfani da wannan. Ok, bara mu duba wani. Bara mu duba wani tokens ɗin. Yawwa, to yanzu za mu zo mu shiga Ethereum, ga Ethereum blockchain nan. Yawwa, yanzu ga wannan su ne coins da suke kan Ethereum blockchain. Yanzu ga wannan an sa 14 days, ga wannan 7 hours. To yanzu to bara mu ɗauki wannan mai 7 hours ɗin mu fara analysis ɗinmu a kan shi. To yanzu idan kuka duba, mun ɗauki wannan tokens ɗin a cikin awa 24 ya yi plus 8,751 ga shi. Sannan ya yi minus. To yanzu duk ba wannan za mu duba ba, za mu zo mu duba security. Ga shi nan aka ce security one issue. Kun gane, shi ne a nan za ka duba mai contract security ɗin. Shi kuma contract security analysis yana nufin wani ilimi ne wanda za ka bi domin ka gano wasu matsaltsalu da contract address yake ɗauke da shi, wanda wannan matsaltsalun an riga an ƙirƙire su ne a yayin lokacin da ake ƙirƙirar wannan contract address ɗin. To yanzu da farko gashi za mu taɓa GoPlus Security. Saboda wannan da kuke gani, GoPlus Security, Quick Intel, Token Sniper, dukansu suna kawo, suna judgment, kamar a ce suna judgment, suna bayani ne akan matsaltsalu da smart contract. Na farko za mu fara da abin da ake cewa ownership. Ok, za mu fara da abin da ake cewa ownership. Za mu fara da abin da ake cewa, yawwa, to gashi yanzu bara mu fara ma based on list. Na farko an ce white listed. Me ake nufi da white list? Ana nufin wannan tokens ɗin akwai wasu mutane da aka iya ware su, ko whales ne ko menene, wanda su za su iya yin transactions ko su siyi tokens ɗin nan fiye da kowa. Shine abin da ake nufi da white list. Kun gane? Aka ce yes. Sai kuma buy tax. Buy tax yana nufin haraji da aka ɗora yayin bacin gas fee kenan, yayin siye da siyarwa akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Shi ake kira buy tax, wanda wannan buy tax ɗin ana caza shi ne domin ko dai a gina project ɗin ko kuma a biya charity, a taimakawa mutane ko gidan marayu da shauransu. Shi kuma sales tax yana nufin harajin da za a zare ka bacin gas fee idan ka zo za ka siyar da wannan tokens ɗin, wanda wannan duka issue ne wanda idan aka ƙirƙiri wannan, in aka ƙirƙiri tokens, akan iya a yi programming akan wannan abubuwan. Sai tax modifiable. Me ake nufi da tax modifiable? Ana nufin wannan harajin na tokens ɗin nan za a iya canja shi. Kun gane? Za a iya canja harajin, tax ɗin za a iya canja shi. Idan aka canja shi, za a iya a ce yanzu babu haraji a kai, nan gaba za a iya jan haraji. Sai kuma abin da ake cewa external call. External call ana nufin kamar a ce wannan contract address ɗin yanzu an ƙirƙire ta ba tare da wani issue ba ko kuma ba tare da wani gas fee ko wani abu ba. To nan gaba za a iya a jawo wani external abu a shigar da shi cikin wannan contract address ɗin, wanda wannan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci ga kowa da zai yi trading ko akan BSC ko akan Ethereum da shauransu. Sai kuma ownership renounce. Ownership renounce ana nufin, abin da ake nufi da ownership renounce, ana nufin dev ɗin ya riga da ya bayyana komai na tokens ɗin nan a fili ba tare da ya yi hiding ɗin wani abu ba, wanda wannan abubuwan sun haɗar da abin da ake kamar buy tax ɗin nan, harajin da za a zara, ko sales tax, ko liquidity, ko kuma da kamar irin su tax modifiable, irin su mintable da shauransu dai. Kun gane? Shi ake kira ownership renounce. Ya riga ya bayyana komai, ya miƙa wa community trust na komai na wannan tokens ɗin. Sai kuma hidden owner. Abin da ake nufi da hidden owner yana nufin wanda ya ƙirƙiri tokens ɗin ya riga da ya ɓoye wallet ɗin shi, ya ɓoye kanshi, ba a riga da an san dev ɗin ba, waye dev ɗin. Kun gane? Sai kuma open source. Open source yana nufin kowane bayani na wannan tokens ɗin a buɗe yake a fili. Za ka iya zuwa ka yi analysis, ka duba shi a kan blockchain da komai da shauransu, kamar abin da ake cewa mai verified contract. Kun gane? Contract address a ce an yi verifying ɗinta tun daga abin da ya haɗa da tax da komai, za ka iya zuwa ka duba shi a fili ka gani. Wannan bayanai da nake muku yana da matuƙar muhimmanci saboda masu zuwa su shiga tokens a wani gurare. Sai kuma honeypot, ana nufin yanayin idan ka je siye ba zai yiwu ka siya ba, ko kuma in ka siya za ka ga tokens yana ta tashi amma ba zai yiwu ka siyar ba. Kun gane? Wannan shi ake kira su ne contract security. Sai kuma proxy contract. Me ake nufi da proxy contract? Yana nufin contract address ɗin za a iya updating ɗinta, ko kuma me za a iya ƙirƙirar wata wacce take da same thing ɗinta saboda a riga a yi scamming ɗin mutane. Kun gane? Sai mintable. Aka ce mintable za a iya minting after 1 billion total supply. No, ba za a taɓa iya minting ba bacin 1 billion total supply na wannan tokens ɗin. Sai transfer possible. Aka ce kamar idan ka siya a misali daga exchange MEXC ko wani, in akwai shi a ciki, kana so ka yi transfer sa, ba zai yiwu ba. Aka ce a'a, no.
Sai trading cool down. Trading cool down yana nufin kamar a ce idan ka siyi wani tokens, ba zai yiwu ka siyar da shi a take ba, sai ka yi ɗauki wasu mintuna ko sakanni, ko kuma akwai iya transactions ɗin da za ka yi, idan ka yi ba zai yiwu ka siyar ba. To wannan bayanai na san suna da muhimmanci a gare ku, shi yasa na yanke shawara akan na yi. Sannan gobe bi iznillahi ta'ala ko jibi zan muku bayani akan yacce za ku gano liquidity da kuma inda aka kulle shi, sannan da lokacin da liquidity zai ɗauka kafin a buɗe shi, sannan idan ma burning ɗin shi aka yi, sannan kuma da hatsarin da liquidity yake tattare da shi, duk yana cikin part na wannan karatun. Sai kuma cannot sell all, aka ce shi ma ba zai yiwu ka siyar gaba ɗaya ba. Aka ce a'a, no, zai yiwu ka siyar gaba ɗaya. Sai owner can change balance, aka ce no, ba zai yiwu wanda ya ƙirƙire shi ba ya canja balance na wannan tokens ɗin. Sai has blacklist, sai aka ce wai a'a, akwai wanda aka blacklisting ɗinsa, kamar haka sun siya aka hana su siye, ko kuma aka iya yiwuwa in ka siya kamar a hana ka siya, aka ce ina. Sai is anti whale, aka ce yes, aka ce whales ba zai yiwu su siya wannan tokens ɗin ba. Kun gane, ba zai yiwu su siya ba. Sai kuma gashi aka ce holder count mutum 250 ne, CLP providers mutum biyu ne suka bada liquidity. To wannan shine smart contract security analysis. Wannan su ne security check guda, ga su nan wajen guda 10, na yi bayanin su a kansu, na yi muku bayanin su, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci akan kowanne ku duba, ku gane, ku fahimta. Idan za ka yi trading akan BSC duka ka duba su, ka yi trading akan Base duka ka duba su, idan aka Ethereum duka. Idan baka duba ba, ka je ka shiga ko dai honeypot ko proxy contract ko anti-whales da sauransu. Sannan akwai abubuwa irin su mutable metadata, shi ma za a iya canja bayanan tokens, shi ake mutable metadata. Duk ka duba wannan bayanan, saboda me? Akwai wani da na ga wata academy ɗazu wai za su koyar da wannan abubuwan, na ga wajen 20,000 suka karɓa wai a hannun kowa, sai abin yake bani mamaki. Kun gane? To sai na deciding akan zan taimaka kuma mu fara wannan karatu ne muku bayani, ne muku bayanin su. Wannan ga su. Sannan kuma nan duka da kuke gani site ne da ake zuwa a yi checking na wannan, wanda nan ma idan kuka taɓa za ku ga za su ba ku the same bayani. Kun gane? To wannan shine smart contract analysis. Wannan abubuwan su ake dubawa. Idan aka duba su ba wani matsala kamar yacce na yi bayani, to babu wani issue. Sai kuma gobe ko jibi in Allah ya kaimu za mu yi bayani akan liquidity da yacce za ku gane liquidity an kulle shi a guri kaza, za a buɗe shi zuwa kaza, da yacce za ku gane an yi burning ɗinsa, sannan a hannun su wa ma liquidity ɗin yake. Kun gane? Sannan abu na uku, Allah ya nuna mana, akwai holders analysis, shi ma duk a nan ɗin ne, wanda ya haɗar da jet, chart da diamond, duka ya ake gane wannan behavior ɗin. Sannan akwai karatu akan swap analysis, sannan kuma akwai karatu akan comprehensive social media analysis. Kun gane? Shi ma duka in Allah ya yarda za mu yi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Ku danna mana liking, ku yi sharing, kuma ku yi comment, saboda ta haka ne za mu fahimci kuna fahimtar abin da muke, mu kuma mu ci gaba da ƙoƙari. Na gode, na gode, sai anjima.